Na ga ta kaina, babi na 26. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sosai kansa ya ɗaure da mamaki. Hajara kuwa sai jefa masa harara take. Sai da ya kai aya ya miƙe zai shiga ɗaki ta ce, wato ƙarfi da yaji kake so mu bar gidan nan? Babu inda za mu je Nasiru. Muna nan tare da kai. Zan yi maganin taurin kanka. A haka rayuwa ta kasance wa Nasir da Na'ima. A can yake yin komai, kwana ne kawai baya yi a gidan. Shi ma da an kwana biyu zai ce wa Hajara tafiya ta taso masa. A haka zai je ya yi sati ko sati 2 a gidan. Na'ima sosai suke taka tsantsan don kar Hajara ta gano suna tare. Duk da lokacin sosai ta matsa masa da zancen aure, har mamaki take yanda Nasir ɗin yake rayuwarsa ba tare da ya damu ba. Gashi ba komai na tsafi da za su iya gano komai a game da shi. Ko da akwai, yanzu idan suka so ganin Na'ima ta madubi ba sa iya ganin ta, har mamaki suke. Nan kuwa ba su san layar da ta saka a kanta ba ne ya hana su ganin ta. Shugabarsu ma sai cewa ta yi ƙila ma Na'ima mutuwa ta yi, shi yasa ba sa ganin ta. Na'ima sosai jin daɗi da kwanciyar hankali ya zauna mata, har ta rinƙa tunanin duk wannan lokacin me yasa dabaran hakan bai faɗo musu ba. Nasir shi ma sosai ya samu kwanciyar hankali. Sai zai je gidansa da mahaifiyarsa take ciki yake ɗauko wata fuskar ya aza. Idan ya so ma tsokano Hajara, idan tana masa zancen aure shi kuwa sai ya ce mata shi ba zai yi aure ba sai Na'ima ta dawo. A nan fa Hajara za ta hayayyako kamar za ta masa baki. Ta yi ta cewa Na'ima ai ta mutu, ko ba mutuwa ta yi ba, bata isa ta dawo gidansa ba. A haka har sai da suka kwashi watanni 6 cas. Wata rana ya dawo daga gidan Na'ima. A falo ya tarar da Hajara ta yi bala'in haɗa rai. Safiya kuma tana zaune a gefenta. Gaishe ta yayi ya miƙe zai wuce ɗakinsa. Hajara ta dawo da shi ya zauna. Ta fara magana cikin ɓacin rai. Nasir, kana so ka ga ɓacin raina ko kana so sai na bala'in ɓata maka kafin mu shirya da kai? Ko ka nemo matar aure ko na nemo maka da kaina. Na gaji da ganin ka haka, ko na nemo maka matar auren sai ka wulaƙanta ta kamar yadda ka wulaƙanta Hindatu. Na baka nan da sati 2 ka nemo matar aure, idan ba haka ba wallahi da kaina zan nemo maka kuma baka isa ka wulaƙanta ta ba. Tom Umma, zan nema. Ina ta ganin su babu wacce ta min ne, amma insha Allahu zan yi ƙoƙari na nema ɗin. Daga haka ya miƙe ya shige ɗakinsa. Faɗa Hajara ta rinƙa yi bayan ya shiga ɗakin. Safiya kuwa ta taɓa ta tana, Umma, anya yaya baya tare da Na'ima kuwa? Wani irin huntsulowa Hajara ta yi daga kan kujerar da take ta dafa ƙirjinta tana, mai kika ce? Suna tare fa kika ce. Mai kike gani kika ce haka? Umma, ke ma kin san yadda yaya Nasir yake son Na'ima yake kuma son yaransa. Bana jin da ba sa tare zai samu kwanciyar hankali haka. Ke baki ga yadda yaya ya ɗan yi ƙiba yana sheƙi ba? Wallahi kila raina mana hankali yake yi. Zan miki baki wallahi Safiya, kar ki soma min wannan fatan. Idan suna tare a ina ya ijiye ta? Na ga dai gida yake zuwa ya kwana, sai idan tafiya ta kama shi yake ƙin kwana a gida. Kin manta ba ma ganin ta a madubi shugaba? Kuma da ta duba da kanta ta ce ƙila hatsari suka yi suka mutu. To shikenan tunda kika ce haka. Amma ni dai gani nake da yaya baya tare da Na'ima ba za ki gansa fes haka ba. Miƙewa Hajara ta yi da sauri tana, idan kuwa hakan ne Safiya na gano raina min hankali suka yi. Wallahi sai na yi wa Nasir baki. Wallahi sai na kashe Na'ima da hannuna. Hannuna. Kin ga ban ga ta zama ba. Zama bai ganni ba. Ya zama dole mu koma Kalaba mu je mu ba wa shugaba haƙuri. Ko don na ringa sanin abubuwa da ke wakana. Wallahi tunda ta ƙwace komai namu bana jin daɗi. Ban ga ta zama ba. Ya zama dole mu ɗauki hanya gobe. Sosai hankalin Hajara ya tashi da maganar da Safiya ta mata. Washe gari kuwa da sassafe bata ma jira Nasir ya dawo daga masallaci ba suka ɗau hanya su uku. Dan Tijjani tunda Nasir ya bashi jari ya kama wani shago a Gwammaja ya zuba kayan provision yake siyarwa. Bai ma fiye dawowa gida ba. Nasir sosai ya ji daɗin tafiya da Hajara ta yi da su Safiya. Cikin kwanciyar hankali ya koma Sharaɗa da zama. Dama sabida gidan ya masa kaɗan, ya ƙara siyan fili a jikin gidan aka haɗe. Da yake da kuɗi a hannunsa, tuni gidan ya yi kyau da tsari. Arziki kam.
Har ya ci uban na da, don Nasir yanzu yana da gidaje sun kai shida, filaye kuwa za su yi huɗu, kuma duk manya, shagunansa kuwa shida, banda wasu kasuwancin da yake ɗan yi kuɗi na shigo masa. A cikin wannan shekarar yake burin idan Allah ya amince za su je aikin umara shi da Na'ima. A kuma cikin wannan yanayin Na'ima ta ƙara samun ciki, wanda Nasir ya bala'in ƙwallafa rai a kansa, yake kuma sawa a addu'a Allah ya azurta shi da samun ɗa namiji. Na'ima kuwa tunda Nasir ya dawo gidan ya ce masa Hajara sun yi tafiya, hankalinta ya kasa kwanciya. Haka kawai take jin kamar babu alheri a tafiyar tasu. Hakan ne yasa ta dage da addu'a duk da bata taɓa zama ba addu'ar ba. Zama ba addu'ar ba. Nasir kuwa har ya zame masa jiki addu'ar. Hajara kuwa da ƙyar shugabarsu ta haƙura ta maida musu ƙarfinsu, inda ta gargaɗe su da nisantar duk inda ake karatun Ƙur'ani. A nan Hajara ta sa a duba mata Na'ima ta madubinsu ko tana raye. A nan suka duba, amma duk inda suka kai ga tsafinsu ba su iya ganin Na'ima ba. Nasir kawai suka gani a zaune a kasuwa yana ta zabga lissafi. Satinsu 3 a Kalaba suka dawo. Nasir bai ma san sun dawo ba sai da ya zagayo wajen su Lukman don ya karɓi takardar lissafi da suke yi, ya san sun dawo. Sosai ya ji bai ji daɗin dawowarsu ba. A haka ya ɓoye abin da ke ransa ya musu sannu da zuwa. Sai a lokacin Hajara ta ga ƙibar da Nasir ya yi na kwanciyar hankali. Yana tashi ta kalli Safiya tana, akwai wani abu a ƙasa. Wallahi ban yarda da Nasir ba. Gobe idan ya fita ina so ki yi ta bi min bayansa har ki ga mai yake ciki. Nasir kuwa ba a son ransa ya kwana a gidan ba. Washe gari da sassafe Nasir ya fice daga gidan ya nufi gidansa da ke Sharaɗa. A haka Safiya ta yi ta bin sa a baya ba tare da ya sani ba har ya shiga gidan. Sabida tsabar bala'in haka Safiya ta laɓe a kangon jama'a sai da Nasir ya ci ya ƙoshi ya yi wanka ya shirya tafiya kasuwa. Haka kawai Na'ima ta rinƙa jin faɗuwar gaba, jikinta ba daɗi. Addu'a kawai take a ranta har Nasir ya tafi. Safiya kuwa cikin mamaki ta ga Nasir ya fito daga gidan. Daga wajen gate Na'ima ta rako shi da hijabinta. Ta yi wani irin fari kamar ba ita ba. Bata tsaya ma ganin tafiyar Nasir ba, ta fita titi da bala'in gudu. Ta hau taxi suka nufi Goron Dutse. Sai vibrating take kamar ita ce Hajaran. Ko fakin ɗin kirki mai taxi bai gama yi ba, ta fito daga motar. Ko kuɗin bata bashi ba, ta hau sama da bala'in sauri tana ƙwalawa Hajara kira. Zumbur ta miƙe tsaye. Ta ce wallahi na ga Na'ima, yaya yana tare da Na'ima. Yarab Hajara ta zube a ƙasa kamar an doka mata guduma. Ta ƙara miƙewa cikin tashin hankali tana kika ce me? Safiya hannun Hajara kawai ta jawo suka sauka da gudu. Suka faɗa taxi ɗin tana ce masa ya maida ta inda ya ɗauko ta. Za ta haɗa masa kuɗinsa. Hajara wani irin jijjiga kawai take tana vibration har suka isa Sharaɗa. Jikinta sai rawa yake yanda za ta shaƙe Na'ima. Suna sauka Safiya ta hau buga gidan da hannu biyu. Ina zaune na ji ana buga gate da bala'in ƙarfi. Miƙe nawa na yi cikin faɗuwar gaba na dafa ƙirjina. Haka kawai Umma ta faɗo min a raina. Inna Zuwaira ce ta buɗe gidan. Tana buɗe gidan Safiya ta bangaje ta suka shige suka hau ƙwalawa Na'ima kira. A haka har suka shiga falon da na daskare a tsaye tunda na ji muryar Safiya. Kallon kallo muka fara da Umma. Tana tsaye daga bakin ƙofa. Ni kuwa in banda salati babu abin da nake yi. Ƙirjina bugawa yake, bakina ɗauke da salati. Ganin Umma tamkar ganin mala'ikan da zai zare min rai ne. Ba mu taɓa haɗa idanuwa da Umma bata nemi cutar da ni ba. Har ya kai inda zan yi ido biyu da ita, tsigar jikina sai ya tashi. Abin da ya bani mamaki, irin tsoron da nake ji idan na ganta ban ji irin wannan tsoron ba. Duk da dai a tsoracen nake. Kallo na kawai take daga bakin ƙofa, jikinta na wani irin rawa. Zan iya cewa ban taɓa ganin ta a cikin wannan yanayin ba. Wani irin mugun tsanata nake hangowa a idonta. Da a ce zan je hannunta, ni na san sai ta raba ni da numfashina. Hakan ne ya sa na tsaya akan ƙafafuna sosai ina addu'a a zuciyata. Safiya ce ta shigo falon tana ta ɗura min zagi, tana tsine min, sai zagin iyayena take yi. Inna Zuwaira kuwa sai cewa take daga ina kuke, wa kuke nema? Shegiya shegiya mayya natacciya tsinanniya, banda maita ana dole ne? Mun ce ba ma son ki, Umma ta ce ba ta son ki, ki rabar mata da ɗa mana. Shegiya akuya mai gindin haihuwa. Kin samu waje sai haihuwa kike kamar akuya. Ko akuya ma na ɗan ba da tazara banda ke.
Dududu yaushe kika haifi waccan baƙar 'yar taki? Ke ma ki zuciya ki haifi naki Safiya. Na tsinci kaina da faɗa, ni ma cikin mamakin kaina. Nace ki zuciya ke ma ki zama akuya ki haifi naki. Ba ki sako ni a gaba ba Safiya. Ni ba mayya bace, yayanki ne maye. Ya kuma nace min ki je ki nemi miji ki yi aure, ki samu ki haihu. Safiya, bibiya ta da sharri ba naki ba ne. Dan Allah shi ya halicce ni, rayuwa da kika ga ina yi shi ya tsara min. 'Ya'yan da kike magana shi ya bani, kuma iya 'ya'yan da ya hukunta zan samu shi zan haifa. Safiya, babu yanda zaki yi da ni. Daga Safiya har Umma wani irin kallon mamaki suke min. Safiya kuwa tuni idonta ya kaɗa yayi ja, ta nuna kanta tana, ni kike faɗawa maganganun nan Na'ima? Maganar maman Manir na tuna. Duk ranar da kika ƙwatar wa kanki 'yanci zaki yi mamaki. Wallahi sai sun fara shakkar ki, suna tunanin ƙila akwai abin da kika taka. Eh, ke nake faɗawa maganganun nan. Ko hakan zai saka ki yi zuciya ki ƙyale ni. Kun takura min, kun sako ni a gaba, ku ƙyale ni don Allah. Cikin wani irin zafin nama Safiya ta ɗaga hannunta za ta kawo min mari. Ni ma cikin zafin naman na tare marin tare da yarfar da hannunta. Duk wani abu da suka daɗe suna min na dawo min cikin zuciyata. Da za ta lura da kyau za ta ga yadda jikina ke rawa sabida tsoro. Amma abin da suke min ya ishe ni. Rayuwata a hannun Allah take. Iya rayuwar da Allah ya yarje min shi zan yi. Na tafi na kai matakin da na gaji da ɗaukar abin da suke min. Kar ki sake ki ƙara yunƙurin kawo hannunki jikina. Wallahi ba zan ɗauka ba. A baya na bi ku, na roƙe ku, na shanye duk abin da kuke min. Amma yanzu kun kai ni bango, na gaji. Ku sakar min mara na yi fitsari. Safiya, ku je ku nemi miji ku yi aure. Ya za ki ji idan kika yi aure ƙanwar mijinki da mahaifiyarsa na musguna miki? Haka za ki yi ji? Don Allah ku ƙyale ni. Allah ya yi Nasir mijina ne, duk inda kuka kai da ku ga kun raba mu. Idan Allah bai nufa ba, wallahi babu yanda za ku yi. Hannu ta ƙara kawowa jikina na kauce da sauri. Kafin na ankara ta kawo min shaƙa wuyana. Har ni kike gaya wa maganganu? Har wuyanki ya isa yanka Na'ima? Me kike taƙama da shi ne? Inna Zuwaira ce ta ɓamɓare hannunta daga wuyana. Da yake tana da tsayi, ta wancalar da hannun Safiya tare da kwashe ta da mari. Sai na tsine miki Safiya idan har baki gama da yarinyar nan ba, kika bari na ƙaraso da kaina. Umma tace tana wani irin huci. Inna Zuwaira ce ta tare wawuran da Safiya ta so kawo min, ta ƙara kwashe ta da mari. Tana, ke wace irin marar tarbiyyar yarinya ce? Ke ya za ku shigo wa mutane gida ki ce za ki kama matar gida da kokawa? Kina wasa da wuta idan baki cire kanki a maganar mu ba. Marin da kika mun kuma wallahi sai kin ji a jikinki. Ki matsa min tsohuwa, babu ruwanki a maganar mu. Ta Allah ba taki ba yarinya. Ni fa ƙarfin sharrinki ba abin da zan ji a jikina. Na ga alamar baki da tarbiyya. Ku juya ki koma daga inda kuka fito. Dan ba zan bari hannunki ya taɓa jikin Hajiya ba. Don haka Safiya bata bari ta ƙarasa ba ta ɗauke Inna Zuwaira da mari. Kafin ka ce me sun fara wani irin kokawa. Mamakin ƙarfin halin Safiya da ta iya kaiwa Inna Zuwaira duka yasa jikina ya fara rawa. Kafin ka ce me ta hau ruwan cikin Inna Zuwaira ta hau kai mata duka ta ko'ina. Hankalina a tashe na yi kansu, na fara ƙoƙarin ɗaga Safiya daga jikin Inna Zuwaira. Ina salati dan duka take kai mata kamar wata sa'arta. Sai a lokacin Umma ta shigo falon tana, idan kika barta da ranta Safiya, ba ni na haife ki ba. Gwara ta san rijiya ba wajen wasan makaho ba ne. Jinin da na ga yana fita daga hancin Inna Zuwaira yasa na saki salati na fara tura Safiya da iya ƙarfina ina ihu. Dan na san iya ƙarfin Safiya ba zai saka ta iya dukan Inna Zuwaira ba, sai dai idan da tsafi take dukanta. Ni ma duka na fara kaiwa Safiya da na ga alamar so take ta kashe Inna Zuwaira. Inna Zuwaira da ke ta salati da hannu ɗaya ta ture ni, sai gashi na faɗi ƙasa na yi zaman dirshan. Ƙara miƙewa na yi cikin tashin hankali, ba dai kashe Inna Zuwaira za ta yi ba kamar yadda Umma ta ce. Kansu na ƙara yi, kafin na isa wajensu na ga ta miƙe daga kan Inna Zuwaira ta yo kaina. Taku uku na yi na shige ɗakina na kullo ƙofar ina ihu. Dan sosai na ji tsoron Safiya ya rufe ni. Idan har za ta iya dukan Inna Zuwaira, idan har na tsaya ni kam kashe ni za ta yi. Ina jin Safiya ta rinƙa jijjiga ƙofata da ƙarfi tana na fito kar na bari ta ɓalla ƙofar ta shigo. Ai ta ɗauka wani abu na taka nake zaginta, ashe ƙaryar iskanci nake.
Ina ji Inna Zuwaira na ta salati, Umma na gobe ma ki ƙara shiga abinda bai shafe ki ba. Har ƙofar ɗakina na ji Umma ta zo suna ta tura ƙofar. Dan ta ƙarfi suke so su shigo. Kuma yanda suke ji wallahi sai sun raba ni da raina. Sai dai duk abinda zai faru ya faru. To masu sauraro.